Su muhimman abubuwa da suke wakana a cikin ƙasashenmu na AES, musamman ma ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso a ranar yau, kamar yadda za ku ji a wannan tasha tamu ta Zandar TV Cat. Za mu fara sanar da ku kan cewa wasu jandarmomi wanda suka shiga hannu, wanda suka fito daga ƙasar Ivory Coast, sun shiga hannu a ƙasar Burkina Faso kamar yadda jami'ai suka bayyana. Cikakken dalili yana nan zuwa ko zuwa gobe insha Allah. Da farko dai za mu fara bayyana muku irin nasarar da jami'an tsaro na ƙasar Burkina Faso suka yi a iyakar ƙasar Burkina Faso da Nijar, wato iyakar ƙasashen mu guda uku. A wani rahoto da aka bayyana ma kafafen yada labarai na cikin gida, duk da cewa akwai bidiyo mai mahimmanci wanda yake bayyana hakan, amma kasamtar bidiyon ya sanya ba za a iya ɗora shi a kafar yada labarai, musamman ma irin wato irin YouTube. Wasu hare-hare da jami'an tsaro na ƙasar Burkina Faso suka kai wasu sansanin 'yan ta'adda wanda ake zargi su ne 'yan ta'addan da suka yi ta'adi a ƙasar jamhuriyar Nijar a jihar Tillaberi a garin Bani Bangu a 'yan kwanakin da suka gabata. Bayanan ya nuna da cewa sama da 'yan ta'adda 100 ne aka ma ruwan wuta, sai dai wasu daga cikinsu sun tsere, amma wasu daga cikinsu ba shakka sun ƙone. Wannan da kuke gani su ne wasu daga cikin kayayyakin da jami'an tsaro suka yi nasarar kwatawa, wato moto-moto da kuma bindigogi da wasu manya-manyan kayayyakin da 'yan ta'adda suke amfani da su wajen kai hare-hare. Kamar yadda kuke gani dai, wannan su ne kayayyakin da jami'an tsaro na ƙasar Burkina Faso suka bayyana ma 'yan jarida a ranar yau. Kamar yadda suka bayyana a cikin rahoton nasu, sun ce sun ga lokacin da 'yan ta'addan suke shige da fice a bakin iyakokin ne. Wato wata tawaga ta musamman mai operation ko kuma mai sintiri da jirgi mara matuƙi sun yi amfani da fasaha ta zamani inda suka gano inda 'yan ta'addan suke shige da fice, daga bisani kuma suka shiryo tawaga ta musamman wanda aka tado jirgi mai saukar angulu da kuma jirgi drone wanda yake tafe yana musu aman wuta. Kamar yadda kuke gani, wannan hoton na tsaka shine yadda jirgin ya yi musu ruwan wuta, kuma akwai jirgi na drone wanda yake tafe yana ɗaukar bidiyo. Kasantuwar bidiyon yana da tashin wuta da kuma abubuwa wanda idan mun ɗora shi za a iya goge shi ko kuma tashar za ta iya samun matsala kamar yadda tashar mu waccan wanda muke ɗora muku labarai ta samu matsala. Wannan shine dalilin da ya sanya ba kowane lokaci muke kawo muku irin wannan bidiyon ba, sai dai za mu iya kawo muku a cikin hotuna kuma mu yi muku sharhi akan abin da ya wakana. Zuwa gobe ko kuma watakila yau da daddare, ba mamaki gwamnatin ƙasar za ta iya bayyana bidiyon yadda al'amarin ya wakana. Mai buƙatar ganin haka zai iya zuwa manyan shafuka na ƙasa da ƙasa wanda a can ana iya ɗora su ba matsala. Sai dai a nan idan muka ɗora su muna fuskantar matsantsalu daban-daban. Idan muka dawo batun mu na yadda aka hallaka wannan 'yan ta'addan. Kamar yadda jami'an tsaron suka bayyana, sun ce 'yan ta'addan da suke wannan ta'adan an samu tabbaci akan cewa sun shigo dajin wannan na iyakokin ƙasashe guda uku, inda jami'an tsaron Nijar sun yi iya ƙoƙarin su, sai dai ba su yi nasarar kama su gabaki ɗaya ba, duk da cewa su ma jami'an tsaron na ƙasar Nijar sun yi iya ƙoƙarin su inda har sai da suka kama mutum bakwai daga cikin wanda suka kai har-haren. Sai dai kuma a kasantuwar 'yan ta'addan suna da yawa sun watsu a cikin daji, amma cikin ikon Allah da ke Allah ya so a kama su, sai suka haɗa kansu cikin ikon Allah kuma jami'an tsaro suka yi musu ruwan wuta, inda wasu daga cikinsu da dama sun mutu. Kuma akwai manyan 'yan ta'addan wanda lokacin suna cikin mota kamar yadda kuke gani, cikin ikon Allah duka an hallaka su. Sai dai kuma akwai wanda suke kan babur wanda ba shakka wasu daga cikinsu sun tsere, sai dai kaso mafi rinjaye wanda suke cikin ayarin an samu nasarar hallaka su, kuma ana da tabbaci akan cewa wannan wanda aka ma ruwan wuta sai dai wasu, wato sai dai uwarsu ta haihi wasu. Wannan shine babban abin farin ciki kuma shine babban abin da muke fata dare da rana, mu ga jami'an tsaron mu suna nasara a duk lokacin da suka fuskanci 'yan ta'adda, duk da cewa mun sani ba kullum ake kwana a gada ba. Dole ne wata rana za a iya gamuwa da tsotsi, wata rana kuma za a gamu da abin da rai ba zai ji daɗin shi ba. Amma saboda haka muke amfani da wannan damar muke ƙara ƙarfafa sojojinmu akan su ci gaba da bayar da ƙoƙari da gudunmawa. A ɓangare na biyu kuma, a cikin ƙasar ta Burkina Faso, a iyakarta da Ivory Coast, wato ƙasar Cote d'Ivoire, jami'an tsaron sun kama wasu 'yan ta'adda guda tara kamar yadda aka bayyana a ranar Asabar ɗin da ta gabata, kamar yadda kafofin yaɗa labarai na cikin ƙasa wanda kafofin yaɗa labarai mallakin gwamnati ma sun bayyana wannan labarin. An tabbatar da cewa wannan wasu ne wanda suka shigo cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, kuma ana kyautata zaton wasu ne wanda suke wasu dibe-dibe ko suna neman haɗuwa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma suna daga cikin wanda suke rarraba makamai a cikin dazuzzukan. Jami'an tsaron dai na ƙasar Burkina Faso ba su kama su da wasu makamai ba, sai dai an kama su da abubuwa daban-daban, wato takardu wanda ke nuni da cewa sun shigo ne ta ɓarauniyar hanya. Kuma ba shakka wannan doka ce wadda ta wato wanda an gargaɗi akan irin wato an yi gargaɗi akan irin wannan abin tun a 'yan watannin da suka gabata.
Baya da haka kuma, jami'an tsaro na ƙasar ta Burkina Faso suna nan suna gudanar da matsanin bincike a kansu, kuma da zaran an same su da laifin da ake zargin su, ba shakka za a gudanar da hukunci mai matuƙar ƙarfi a kansu. Insha Allah zuwa gobe za ku da cikakken rahoto yadda aka kama jami'an tsaro na jandaram a ƙasar Burkina Faso wanda sun fito daga ƙasar Cote d'Ivoire, kuma an kama su da wasu abubuwa da dama wanda akwai ayoyin zargi wanda ake tuntuɓar su a wannan lokaci. Akwai shafuka da dama wanda suka bayyana hakan. Gobe za ku ci mu ɗauke da cikakken rahoto akan al'amarin.